Yawan masu aikata laifi ko zunubi ko abin da ya kasance ba addini ba, ba zai taba dawo da wannan abin ya dawo ne ba, ya da addini ba ko daidai. Yace ne, ya ce fa innal haqqa la yu'rafu bil kasra, domin gaskiya la yu'raf, ba a sananta bil kasra da yawan mutane. A ce a sai baga mabiyansa ma mutane nawa ne ba, don haka wannan ya nuna baya kan gaskiya, mabiyan wannan su in haka ne ka je filin ƙwallo, sai ka je masallacin juma'a, sai ka lissafi, sai ce ai bal ta ita ce daidai da gaskiya, in saboda masu kallon ta sun fi yawa. Kaga ba haka ba ne ko, gaskiya ba a sanata da me da yawa. Kuma ka duba mutanen kirki da mutanen banza, duk a kowane zamani za ga ne, za ga mutanen kirki ba su da yawa. Ka duba masu gaskiya da makaryata, ka duba haka za ka yi ta lissafi. Don haka ka san wannan. Malai ce la ibrata bi salamati qasdi fa'ili, haka nan ba a kallon wanda ya aikata ya ce ya aikata da kyakkyawan niyya, kyakkyawan niyyarsa ba za ta amfana da shi ba. Domin ne fa inna salamata al-qasli laysat bi musawwaghati lil wuqu'i fil mukhalafati, domin kyakkyawan niyya ba ta sanya kuma a fada cikin saban Allah. Sai ni dai Allah ya gani ni na yi kyakkyawan niyya ne, wannan ba hujja ba ce ko? Kyakkyawan niyyar ka wani abu ne daban, in ya dace da daidai alhamdulillah, in bai dace da daidai ba to wannan kyakkyawan niyyar in ma mummuna ce, zuwa a wajen shari'a duk ɗaya suke, ba su da mutunci gaba ɗaya wajen shari'a. Da haka suka kyakkyawan niyya kai ne ka aikata saban Allah, sannan kuma ka ta aikai da kyakkyawan niyya kai, kamar yadda muka ba da misali jiya ko shekaran jiya, ko ce mutum ne yana tsananin kishin ruwa, ya faɗi yana dan Allah ya taimaka masa da ruwa, ka duba ka duba ba ruwa, sai ka hango ruwan batir, ai kaga guba ne ko, sai kawai ka ɗauko ka bashi roba guda ya daddaka sai mutu. Ana zuwa ya kace wallahi ni na bai da kyakkyawan niyya, na ga yana buƙatar ruwa. Kaga wannan an je a shari'a za a ma hukunci wanda ya kasa rai, saboda kana sana ka bashi, ka san ruwan batir ne, ina san ruwan batir ne, to me yasa ka bashi? Kyakkyawan niyya, wallahi ina da kyakkyawan niyya, za so ne ai ba na so daga ya mutu kuma ka kashe shi ba, da ka bar shi ba cikin Allah ya kawo wani wanda zai kawo da ruwan, ko a je a neman ruwan har a bashi, a wata ya kasance da nan da ragowar rayuwarsa ya ci gaba da rayuwa. Mala ya ce mana wala madkhala lil istihsani fi umur ta'abbudat,